Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A bisa bincike da gidan jaridar BBC Hausa ta yi, ta gano wasu al'amura da suke da alaƙa tsakanin sabon shugaban Amurka wanda aka zaɓa yanzu, Joe Biden, da kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kamanceceniya tsakaninsu, a bisa abin da suka gano, sun gano na farko cewa wasalin sunayensu duk ya fara da ba ne, wato B. Kazalika su ɗin sun kasance su ne 'yan siyasa da aka zaɓe su mafi tsufa a irin wannan adadin shekarun nasu. Kazalika an gano cewa Buhari ya tsaya takara sau uku, wato ba a bai samu nasara na zaɓe ba, wanda daga bisani a karo na ukun ya samu nasara. Shi kuma Joe Biden shi ma ya tsaya sau biyu kuma bai samu nasara ba, wato a na ukun shi ma ya samu wannan nasara. Kazalika kowannensu a ciki yana da mata ɗaya-ɗaya, kuma kazalika shekarunsu na haihuwa dukkaninsu 78 takwas. Amma dai bari mu bar ku ku ji da kanku daga rahoton da BBC ta rawaito. Ku buɗe idanunku da kyau kuma ku saurari alaƙar ko kuma abubuwan da aka binciko game da Buhari da shi kuma sabon shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado. Don haka idan da wani abu da kuke gani wanda ba a faɗi ba, ko kuma akwai wani abu da kuke gani wanda suka sha bamban da shi a cikin abin da aka faɗi, to za mu saurari ra'ayoyinku.
A mako mai zuwa ne zababben shugaban Amurka Joe Biden zai cika shekara 77 da haihuwa, yayin da shi kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai cika shekara 77 a watan gobe. Wannan ya sa wasu ke ganin akwai fuskoki da dama da rayuwar waɗannan manyan jagorori take kama da juna. Farko dai, duka shugabannin biyu sun kwashe lokaci mai tsawo suna fafutukar neman shugabancin ƙasashensu. Sau uku shugaba Buhari yana neman shugabancin Najeriya, inda ya dace a karo na huɗu, yayin da a nasa ɓangaren shi kuma Biden sau biyu yana nema, ya kuma dace a karo na uku. Kada dai a manta, duka mutanen biyu sun wuce shekarar 70 da haihuwa, kuma dukansu su ne 'yan siyasa mafiya tsufa da aka zaɓa a ƙasashensu lokacin da suka ci zaɓe. Buhari ya zama shugaban ƙasa yana da shekara 72, yayin da Biden ya zama shugaban ƙasa yana da shekara 77. Misali, shugaba Buhari ya doke tsohon shugaba Goodluck Jonathan ne a zaɓen shekara ta 2015, yayin da a bana Mr. Biden ya doke shugaba mai barin gado Donald Trump. Idan muka koma batun iyali kuma, Buhari da Biden duka kowannensu matarsa guda. Yayin da Buhari ya rabu da matarsa ta farko kafin daga bisani ta rasu, Biden ya rasa matarsa ta farko ne sanadiyar hadarin mota. Wani abu kuma shine Biden ya fara da harafin ba, haka kazalika shi ma Buhari sunansa ya fara da harafin ba. Yanzu kuma menene bambancin Biden da Buhari? Biden tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne kuma tsohon sanata ne, yayin da shugaba Buhari kuma ya kasance tsohon soja. Buhari ya taɓa yin mulki a Najeriya a ƙarƙashin mulkin soja, yayin da Biden wannan ne karansa na farko da zai jagoranci ƙasarsa. Yanzu ku ta waɗanne fuskoki kuke ganin Biden ya bambanta da shugaba Buhari? Muna jiran ra'ayoyinku a comment section.